In ka fi kowa iya gyaran mota a Kano, idan baka da jagoranci, za ka iya zama ka fi kowa talauci a cikin masu gyaran motar Kano. Haka ne? Kun tabbatar da haka ko? Akwai wanda suna nan sun iya gyaran mota a garin nan, amma ko za a bani 100,000 a ce in kai musu gyaran mota ta, kuma ni za a biya 100,000, ba zan ba su ba. Saboda abubuwan da za su biyo baya da yadda za a yi mu'amala da kai. To abin da matasan mai yawanci suke zata, idan ka iya ɗin nan, to sai ka yaye kanka, sai ka gudu, sai ka je ka yaye kanka, ka buɗe gurin gyaran mota, kai ta kwaɓar ka har ka kwaɓa kwaɓar nan ruwa. Wa ya san kwaɓa? Ina wanda su zo da karkara iri na? Idan kwaɓa ke ruwa, me yake faruwa? Shikenan sai ka kwaranye a bakin titi ko? A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ina godiya da wannan gayyata da aka yi mu, saboda ɗaya daga cikin abin da yake sa ni karsashi shine na ga ɗumbin matasa a gabana, a ce ni zan ba su wata shawara wacce za ta amfane su, ta amfani na bayansu, ta amfani na bayan bayansu. Musamman a ce ina da wani ilimi da idan na bayar zai amfani al'umma. Wannan shine yafi bani karsashi a rayuwata. Kamar yadda yawancinmu muka sani cewa shi ilimi mai amfani, wato ba da shi sadaka jariya ce. Yana cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda idan kana so ka dinga jin alert a cikin kabarinka, kowanne aiki idan mutum yayi bayan ya mutu ya tsaya, amma banda abubuwa guda uku, shine sadaqatun jariyatun, aw ilmun yantafa'u bihi, aw waladun salih yad'u lahu. Duk wanda ya mutu ba shi da wani abu da zai ƙara samu, an tsaya da samun alert a account ɗinsa na lahira, sai wannan abubuwan guda uku. Sadaka jariya ita ce abin da zai ci gaba da gudana na lada bayan ka mutu. Ɗaya daga ciki shine ba da ilimi, ilimi wanda yake mai amfani fa. Kun san ilimi kala biyu ne: akwai ilimi mai amfani, akwai mara amfani. Musamman a wannan zamanin namu, mara amfanin yana nan ya cika cikin social media ɗinmu, musamman abin da yake dandalin sada zumunta. Kuma dandalin sada zumuntan na ɓangaren 'yan wajen Afirka, Afirka ma yawanci wajen Najeriya, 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 Najeriya ma wajen arewa, arewa, za ka tarar kusan duk shirme ya fi yawa a wannan dandalin. Amma fa akwai ɓangaren da idan ka shiga, yadda ka san kai ko wanda yake jami'a ba lallai ne fi ka samun ilimi a wasu platforms ɗin ba. Sai dai amma tunda mun zo magana ne akan yadda ya kamata wanda ya koyi sana'a irin wacce koya ta zamani, yaya zai amfana, yaya zai digitalizing, ya mai da ita ta zamani, ya ɗora ta akan internet, ya ɗora ta akan social media, ya zama tona amfani da applications, wasu manhajoji na zamani wanda za su inganta wannan sana'ar. Tun kana freelancer kai kadai, har ka zo ka fara ɗaukan ƙannanka da ko da 'ya'yanki da 'yan uwanki, musamman mata na gida. Akwai wanda suka fara da 'ya'yansu ne ma suke fara zama staff ɗinsu ko employees ɗinsu. To wannan wata hanya ce da a wannan zamanin an sauƙaƙe ta ga wanda yake da mentorship, saboda akwai wani abu gagarumi da ake bari bayan an koyi sana'a, shine mentoring, jagoranci, wanda kullum abu dai santar mutum Ingausa ba ma wasa da shi. Kuma na san wannan santar, tunda yaya ce a wajen Ingausa, ba za a yi wasa da mentoring ba. Haka ne ko hajiya? Mentorship ya kamata a ce duk abin da ka koya kana da wani jagoranka da in za ka yi tuntuɓe, ko in ma ka yi tuntuɓe ya taro ka, ko kuma kafin kai tuntuɓen. Saboda shi amfanin jagoranci shine a gane maka inda dutse yake da za ka yi tuntuɓe, kan tuntuɓe kai kan tuntuɓe din a gaya ma In kai gaba nan gurin akwai tuntuɓe, ɗan shakwana, sai ka sake hanya sai ka dawo. Shine jagoranci. Amma ba jagoranci ba ne a bari an san ga dutse nan za ka yi tuntuɓe, sai a bari in ka yi tuntuɓen ka faɗi, sai a ce yau wato tashi, nan gaba in za ka yi tuntuɓe kaga kaza da kaza, to ga yadda ake tashi, ga kuma yadda ake kiyaye tuntuɓen. Jagoranci, sahihin jagoranci shine abin da shi wannan jagoran naka ya sha wahala a kai, ya zamanto ya kiyaye, ya gaya maka, kai ma ka kiyaye, kar ka yi repeating, kar ka ƙara wato yin wannan kuskuren da ya yi. To in ka ga a cikin waɗanda suka koya ma aiki ko a cikin malamanka akwai mai wani irin wannan attitude ɗin, to kai ƙoƙari ya zama jagoranka. Saboda jagorancin ma, mentoring ɗin, wani sa'in kai za ka zaɓa wa kanka ma mentor ɗin, musamman a irin halin da muke ciki yanzu. So ya zamanto ka samu mentor ba iyaka ɓangaren gudanar da shi kanshi skill ɗin ba, wajen gudanar da sana'ar da ka koya ba, a'a, waye kuma yake jagorancinka wajen zamanantar da ita kanta sana'ar. Idan akwai wanda suke bibiyan mu a social media, za ku kwanan nan a ɓangare na na fi mai da hankali a social media wajen magana akan mentorship, akan mentor, akan jagoranci. Za ku ga idan mutum ba shi da jagoranci, ko ya je karatu ko kwali nawa ya tara, sai ku ga kwalayen nan suna nema su zama masa alaƙaƙai. Eh, to ga tarin kwalaye kuma ba kuɗin da za a sai abinci, ba kuɗin da za a zuba mota mai, ba kuɗin da za a sa kuɗi a waya ma ko data, ko a yi recharging waya, ko a kira customer, ko wanda ya kira ka ga miss call, ba kuɗin da za ka iya sa a wayar ka ƙara kiran shi. Ko bai ka tara na kwalaye, in za su taɓo kan silin ɗin nan, to bai da amfani inda na duniya ne. Ko da karatun da muke yi karatun boko ne, ko kuma yan boko ne yayi karatun zamani da ake yi na theory da ake cewa a je jami'a ko a je polytechnic, wasu sun zata shi kaɗai ne boko. A nan ma boko ake koyarwa ƙwarai kuwa. Ai karatun boko kala biyu ya kasu. Akwai karatun da ya dace da academia, shine karatun da ake na theory, wanda ake rubutun zube da karatun zube. Shine za ka yi nursery, kai primary, kai secondary, kai jami'a ko. To shi ma na sana'ar haka ake yi a ƙasashen da ilimin su yake da inganci, musamman ƙasar da nake buga misali da ita, ƙasar Finland. Sannan kuma ina yawan buga misali da ƙasar Morocco, saboda ita ce ta fi kusa da mu, ko in ce wacce muke gani kamar ƙanwace ma ta Najeriya. Amma a ɓangaren karatun technical and vocational education and training, TVET, to Morocco ta yi wa kusan kowace ƙasa fintinkau a Afirka. Ba kuma iya Morocco ba, duk yawancin ƙasashen da zaka je ana faɗar sunansu kana ganin kamar ƙannai ne na Najeriya a ci gaba, ko kuma tattalin arzikin su wata ilma ƙasa can yake da na Najeriya. To in ka je zaka tarar sana'ar ko kuma ɓangaren vocational education ko technical education and technical and vocational education yana hannun riga da ɓangaren academia. Abin da ya sa kuwa shine kowanne mutum da inda baiwarsa take. Wasu suna da baiwa a ɓangaren theory, wasu kuma suna da baiwa a ɓangaren technical and vocational education. Kuma ma bincike ya nuna yawancin mutane, musamman matasa irin kun fi baiwa a wajen ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere da sana'o'in hannu. To amma sai muka yi rashin sa'a, sai muka tashi a cikin wata al'umma an fi mai da hankali a ce mutum ya je ya yi iya theory, ya samo kwalin digiri, ya yi masters, ya yi PhD, ya zama professor, shikenan. Wanda akwai kuma ɗaya hannun wanda za ka koyi sana'ar hannu tun kana daga titiɓiri. Akwai yan uwana almajirai a nan ko daga tsangaya su daga hannu. A a a a, da Allah ku tafa musu. Ai mun fi kowa yawa kenan a nan. Tun kana daga titiɓiri ka zama ƙoloko, Ka zama mai kuma daga dalƙolo ƙaran gangaren ko. To haka ake yi a ɓangaren koyon sana'o'in hannu. Abin da ya sa na buga misali da wayanda suka zo da tsangaya, ana mentorship sosai matuƙa gaya a harkar karatun Ƙur'ani a cikin tsangaya. Kowanne mataki ka je kana da waɗanda suke kula da ƙarfin haddarka. Kowanne mataki ka je akwai na sama da kai, sannan kuma ana lura ma da abin da kake yi. To shi kanshi karatun boko haka yake, kuma musamman karatun boko ɓangaren koyon sana'o'i na hannu irin wanda kuka koya a nan. Duk wanda kuma bai biyo wannan hanyar ba, ko al'ummar da ba a ɗora ta akan hanyar mentorship na gudanar da wannan sana'ar da ka koya ba, to za ka tarar wato ya zama kamar haba'an mansura. Ya sha wahala dai, ya gashi ya fi kowa iya ɗinki a unguwarsu ko a garinsu, amma kowa baya so ya kawo masa ɗinki. Ko ba ku taɓa ganin irin wannan ba? Eh, ga ta tafi kowa iya ɗinki a unguwar ko a garin, amma akwai wacce ko kuɗi za a biya ta ba za ta kai mata ɗinki ba, ta kai mata ɗinki ba. Ta fi kowa iya ɗinki, ko mutum ne tela a unguwa ya fi kowa iya ɗinki, amma kowa gudun sa yake yi, yana zuwa yana roƙon a kawo masa ɗinki, ya zama almajiri ko kuma ya zama mabaraci. Ko kun sa akwai bambanci tsakanin almajiri da mabaraci? Ko ba duk mabaraci ne almajiri ba, ba kuma duk almajiri ne mabaraci ba. Baran ma in Allah yadda in dai ana irin wannan koyar da sana'o'in na zamani kuma ana zamanantar da gudanar da kasuwancinsu, in Allah da ita ma barar sai an neme ta an rasa, in dai daga tsangaya ne. Kun sa akwai masu barar mutuwar zuciya, su ba a tsangayar suke ba, suna da abincin da za su ci, wata ma tana da waɗanda suke ɗaukar nauyin ta, dattijuwa ce, amma sai ta fito ta yi bara. To wannan su kuma sai dai a musu addu'a Allah ya yaye musu, dan wannan ita kuma cuta ce. Dan musulunci bai yarda da bara ba. Akwai wanda aka yarda su bara dai, wato ba su wuce kashin mutum uku ba, duk da ba maganin muka zo ba, ba mun sai mun shiga wannan babun ba. Amma abin da nake so mu gane cewa wannan hanyar da kuka ɗauko ita ma wata sahihiyar hanya ce a zamanance a karatun boko, wanda ya koyi sana'ar hannu, wata ya koyi carpentry, wata za koyi hospitality, ko ya koyi kakkafa sola. Ko akwai mutanen mu na sola, wasu na gansu wancan zuwan da na yi a laboratory. Ko ku daga hannu mu gani masu sa sola. Na ga yawanci sola tana fashe mutane kwanan nan. Kun san da ake cewa crypto ne ke fashewa ko menene ko? To yanzu sola ta fi fashewa akan mining ɗin nan. Ba kuma iya sola ba, duk wata sana'a da ka sani ta hannu yanzu a cikin al'ummar mu, abin da ake buƙata kawai a ga ka iya sana'ar nan kuma ka inganta ta, ka zamanantar da ita. Yadda ake wato rububin nemo kuɗi, haka ake rububin nemo wanda ya iya sana'a. Kai ma ka zama asset. Kada me yake hanawa a ƙi rububinka bayan kuma ka iya wannan sana'ar? Saboda baka gudanar da ita yadda ya dace ba. Abu bai wuce uku ba: ka koya, ka iya, ka ƙware. Wannan abu ɗaya ne fa. Ka koya, ka iya, ka ƙware, abu ɗaya ne. Sannan kuma ka kyautata sana'ar, ka inganta ta, ka zamanantar da ita, shi ma abu ɗaya ne. Biyu kenan ko? Sannan kuma ka riƙe amana da tarbiyya da imani. Abu uku ne cikin abu uku, abu guda tara na faɗa, ba kuma zan maimaita ba. In ka riƙe wannan guda taran, in Allah yadda sai dai a riƙe rububinka kamar yadda ake rububin fita kasuwa a nemo kuɗi, kai ma kadara ce. To kamar yadda na faɗa cewa abin da za mu tattauna a cikin abubuwan nan guda tara, a yau ɗaya za mu faɗa. Sauran in kana nema sai ka nemi kuma bayanan da na shayi a social media tun daga shekara wajen 10 da ta wuce zuwa yanzu, duk taran nan suna ci. Amma yau abin da aka gayyace ni na tattauna a kai shine yadda za a zamanantar da sana'o'in, ya zamanto an yi digitalizing ɗinsu, an sa fasahar zamani a ciki, wanda saka wannan fasahar zamani a ciki shine ɗaya daga cikin abubuwa guda taran nan.
Ko kuma wani ɓangare na ɗaya daga ciki, shi ma wani ɓangare ne na ɗaya daga cikin wannan zamanantarwar. Ɗaya daga cikin hanyoyin zamanantar da su a wannan zamani a ƙarni na 21 shine ka tabbatar sana'arka kana sa fasahar zamani a ciki. Saka fasahar zamani a ciki ko shine kana mu'amala ta sana'arka akan waya ko akan kwamfuta ko kuma dubi gaba ɗayansu kuma akan intanet. Idan ana so a ƙara ingantawa kenan. Ya zama to zan fara buga mana misali. Akwai wacce ta zo Ingausa, lecturer ce a polytechnic. Kun san lecturer da yago kuma injiniya ce. So kun ga ai wani zai mamaki, tunda lecturer ce kuma injiniya ce, ai ba kuma sai ta zo ta koyi wani abu na zamani kafin ta zamanantar da sana'arta ba. Haka ne? Lecturer ce kuma injiniya ce. Za ka yi tunanin shikenan wannan wato kakarta ta yanke saƙa, ko ma mai ta koya na sana'a za ta iya zamanantar da shi. To ba abin ba haka yake ba. Ko ka yi digiri na uku a jami'a, in dai baka tsaya ka koyi wannan digital literacy din ba, sana'o'in zamani ko inda ake zamanantar da sana'a, to haka za ka yi ta yin su a gargajiyance. Abin da ya faru da ita shine ta fahimci cewa eh lallai tana buƙatar, duk da wannan ilimin da take da shi, tana buƙatar ta shigo cibiyar mu ta Ingausa ta koyi ya ake zamanantar da sana'a. Kuma da ta zo registration ma bata nuna mana ita injiniya bace, bata nuna mana ita lecturer bace. Kawai ta shiga cikin aji har da ma ɗalibanta ashe a cikin aji. Sai da bayan ta koya ta ma kusa gamawa sannan ta nuna kanta cewa ita fa lecturer ce kuma injiniya ce, amma abubuwan da ta zo ta koya a nan bata taɓa zaton tana da deficiency, tana da naƙasu na koyon sana'o'i ko zamanantar da sana'a ba sai yanzu. Da haka abin da ta fara yi, tana zuwa a matsayin ta na lecturer sai ta tuna tana da wata sana'ar hannu da ta iya, ta haɗa turare. Ɓangaren menene haɗa turare a nan makarantar? Eh? Ana cosmetics a nan? Ana cosmetics? To ƴar ɓangaren ku ce ƴan cosmetics. Abin da ta fara yi shine da ta je har ƙasashen waje, ko in ce ta zauna a ƙasashen waje, ta iya sana'o'in can ma na ƙasashen wajen, kuma a ciki har da wannan turaren. Da ta ga ta koyi blogging, ta koyi graphic design, ta koyi video editing, ta koyi digital marketing, ta koyi digital photography. Sai ta ga ai haka ne, ta tattara abin da bloggers na zamani suke da buƙata na kwarewa, wanda wasu ma sai su ɗauko hayar mutane sun yi musu wannan abubuwan sannan blog ɗinsu yake trending. Sai ta ga ita kuma ita kaɗai duk ta haɗa su. Naka abin da ta yi shine sai ta fara tallar wannan turaren da ta iya haɗawa, ta sa masa suna, ta sa shi a kwalba, ta yi mai bidiyo, ta yi bidiyon yadda ma take haɗa turaren, ta ja hankalin mutane suka fahimci lallai da ƙwarewa take yin turaren online. Shikenan sai turare ya fashe mata. Kar dai in kai ku da nisa, sai da ta yi resigning daga lecture saboda tsabar kuɗin da take samu a wannan sana'ar. Dala ku tafa mata. Za ku iya browsing yanzu a online ku gani Sulnaj Perfumes. Sulnaj Perfumes. Yes, Sulnaj Perfumes. Za ku iya browsing ku gani ko akan Instagram ko akan Facebook. Sai zama to yanzu ita da ba gwamnati ce ta ɗauke ta aiki ba, yanzu ita take ɗaukan wasu aiki. A kwanan nan da muka yi podcast da ita, da yake muna gayyato ɗalibanmu da suka zama successful, suka samu albarka, kasuwancinsu ya ɗaukaka ya faɗaɗa, muna kiran su ba wa matasa labarin yadda aka yi suka zamanantar da sana'arsu, ko kuma yadda aka yi wannan sana'ar tasu ta zamanto ta kece Ta wuce ta sa'anninsu. Da haka sai zamanto, wato ku gane wani darasi a cikin nan. Shi kan shi ƙwarewar, ka iya ka ƙware, ko ka koya ka iya ka ƙware, wani sai ya zata shi kenan baka buƙatar kuma kowa, baka buƙatar komai. Dan mu al'umma mu ta Hausa muna da wani abu ma, idan ka koyi ma sana'ar a gurin wanda ka koya, in ka ga ka iya wannan sana'ar, to za ka ga an ma daina masa biyayya. Haka ne ko ba haka wani? Wanda ya koya ma sana'ar, in dai ba ka fahimci wata ka ma fi shi ƙwarewa, to sai ma ka daina mai biyayya, yanzu jira kake shi ne ma biyayya. Na sha samun irin wa'annan. Matasan mu yawanci muna da irin wannan tunanin. To bai san cewa a cikin kashi 100 bai fi kashi 20 ya samu ba. Akwai abin da muke kira wannan mentoring din, mentorship. Idan yau ka fi kowa iya gyaran mota, akwai automobile a nan ko? In ka fi kowa iya gyaran mota a Kano, idan baka da jagoranci, za ka iya zama ka fi kowa talauci a cikin masu gyaran motar Kano. Haka ne? Kun tabbatar da haka ko? Akwai wanda suna nan sun iya gyaran mota a garin nan, amma ko za a bani 100,000 a ce in kai musu gyaran mota ta, kuma ni za a biya 100,000, ba zan ba su ba. Saboda abubuwan da za su biyo baya da yadda za a yi mu'amala da kai. To abin da matasan mai yawanci suke zata, idan ka iya ɗin nan, to sai ka yaye kanka, sai ka gudu, sai ka je ka yaye kanka, ka buɗe gurin gyaran mota, kai ta kwaɓar ka har ka kwaɓa kwaɓar nan ruwa. Wa ya san kwaɓa? Ina wanda su zo da karkara iri na? Idan kwaɓa ke ruwa, me yake faruwa? Shikenan sai ta kwaranye a bakin titi ko ba wanda ya sai tattaro kwaɓan nan. To haka sana'a take. Akwai abubuwan da in kai a farkon koyon sana'arka, irin mu'amalar da za ka yi da kwastomomi, za ka janyo abin da har abada kasuwancinka ba inda zai je, zai tsaya a guri ɗaya ne. Kun gane abin da nake nufi? Har ka hango wani mako? To ɗaya daga ciki kuma shine tarbiyya. Ya kamata a ce ka tsaya a gurin wani mentor ɗinka wanda zai tarbiyyance ka. Idan ma za ka zamanantar da sana'ar, kai digitalizing ɗinta, kamar wanda suke online yanzu. Ga su suna da sana'ar kuma suna online businesses, wasu kuma ma sun ma iya hawa internet ɗin, sun iya yin wasu abubuwa da za su trending, amma kuma sun lalata tarbiyyar su online. In an ce yana sai da wani abu ma, ba wanda zai zo ya siya, saboda ta ɓata sunanta a TikTok, kuma ta ce tana sai da wani abu, ba wanda zai so ya yi mu'amalar siye da siyarwa ma da ita. Haka ne? To haka a maza, duk wanda yake da wata hanya wacce zai iya shiga ya tallar kayansa, akwai abin da muke cewa digital footprint. Ka tabbatar online abubuwan da kake yi na tarbiyya, you are safe, kana yin su ne a nutsuwa da hankali da tunanin cewa next year ma, by now, ko baka tuna ba za a tuna ma. Sannan kuma ya zamanto kana bibiyar duk abin da ya dace a koya. Kowace sana'a ka koya, ya kamata ka kai kanka ka koyi wannan digital literacy din, fasahar zamani. Ya zamanto ba komai ne sai ka biya an yi maka ba. Wasu abubuwan da ya kamata a ce ka biya a yi maka, ko managing din online platform ɗinka, kai a matsayinka na freelancer, ba sai ka biya wani ma ba. Ka koya yadda za ka yi da kanka har Allah ya kai ka lokacin da za ka biya, ko kuma kamfani ya girman da wato ka fi ƙarfin ma a ce kai za ka yi managing wannan abin, sai dai ka biya wasu su yi maka.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima Ya yi hijabi.
CCTV installation.
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya Da muradansa.
Computer networking. Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da kafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Domin rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓa ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Kasar al'amura su zamo a wadace.